Yau mun wayi gari, Yarima, a duka waɗannan jihohinmu na arewa, gwaje-gwaje da ake yi wa marasa lafiya, akwai gwajin da a Bauchi ba a yi sai an tafi Kano. Akwai gwajin da a Gombe ba a yi sai an tafi Maiduguri ko an tafi Kano. Akwai gwajin da a Kano ba a yi sai an tafi Kaduna can shekare ko menene. Akwai gwajin mutum ɗaya a cikin jihohin nan zai iya kafa waɗannan injina fi sabilillahi, duk wanda ya samu wannan matsalan a mishi. Ku yi amfani da daman ku. Gwaji za a ma mutum haka, za a ɗauki ambulance daga jiha zuwa jiha. Shi kaɗai yana da damar wa'annan machines da ake wannan gwaje-gwajen duka ya sa an yi installing ɗinsu a duk jihohin nan, ya bar shi a matsayin waƙafi fi sabilillah. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To ka dinga tuna dama, shine Annabi Salihu yake gaya musu, kun samu dama, ya ce karfa ku ɗauka damar za ta ɗore. In ka samu dama, in ka samu dama, ka yi amfani da damar. Kuma yanzu a ce misali idan gwamna ne a jiha, in gwamna ne a jiha, a ce akwai wani abu da al'ummarsa da yake mulka na gwaji ne a jihar, ba wannan abin gwajin, sai an ɗauki majinyatan jihar an tafi wata jiha a yi, ba disgrace ba ne?
Disgrace. Disgrace. Sosai.
Ba disgrace ba ne? Wannan injin a saye shi bai fi a saya wa ciyamomi mota ba? Bai fi a saya wa sarakuna mota ba? Amma ba disgrace ba ne a jihar ka a ce akwai gwaji na kiwon lafiya sai an tafi wata jiha makwabciyar jihar ka a je a yi, saboda a jihar ka babu? Don Allah kashi ne ko ba kashi ba ne? Kashi.
Wallahi muna da su sosai.
To yanzu irin wannan sai ran da daman ta subce su yi ta tunanin da sun yi.
Haka ne. Sosai.
Haka ne. To abin da Annabi Hudu, abin da Annabi Saleh yake gaya wa mutanensu kenan. Amma jama'a, mu ma ya zama mana isna, ka yi amfani da dama da Allah ya baka. Ka yi amfani da dama da Allah ya baka. Domin in damar bata subce ba, kai za ka subce ka bar damar. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Saboda haka ya ce wa mutanensa, wa bawwa'akum fil ardi, Allah ya zaunar da ku a bayan ƙasa, ya ba ku dama, tattakiduna min suhuliha qusuran, kuna benaye a bayan ƙasa, wa tanhituna aljibala buyuta, sannan kuna fere duwatsu, kuna yin gidaje a cikin dutse. Sai ce fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomi da Allah ya muku. Fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomi da Allah ya muku. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kar ku zama mabarnata a bayan ƙasa. Amma ko kun yi ko ba ku yi ba, yanzu su waɗannan da muke magana, mutanen Annabi Salihu, sun wuce ko ba su wuce ba? To next wadda za mu shiga, Annabi Shu'aibu, shi ma za ku ji abin da yake gaya musu. Ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi ko an yusibakum misla ma asaba qaumu Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ga Annabi Shu'aibu yana wa'azi a cikin mutanensa. Ya qaumi, ya ce la yajrimannakum shiqaqi, kar haushi na da kuke ji ya ɗebe ku. Ka san wani abin da kake faɗa ba yi da matsala da shi, kai yake jin haushi.
Haka ne.
Haushinka da yake ji, ko Allah ɗaya kace yana ɓata mishi rai. To Annabi Shu'aibu ya ce la yajrimannakum shiqaqi, kar saba mun da kuke ya ɗauke ku, duk abin da na faɗa sai kun juya baya.
Allahu
An yusibakum mislu ma asaba qauma Nuhin, har irin abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu ya same ku, aw qauma Hudin, ko abin da ya samu mutanen Annabi Hudu ya same ku, aw qauma Saleh, ko abin da ya samu mutanen Annabi Salihu ya same ku. Yace kar haushi na yasa kuma ku je ku bar kanku ku fada cikin halaka.
Allahu akbar.
Kar ka yadda wani wai don yana baka haushi, shi in ya baka haushi in ya faɗi gaskiya ba za ka karɓa ba. A'a, a'a, gaskiya daban, tsakaninka da shi daban. Allah yake cewa Walaqad ahlakana alquruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu lamma zalamu fama kanu liyu'minu kadhalika najzi alqawma almujrimin thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah ya ba da labarin al'ummomin da ya halakar saboda sun yi zalunci ba su kyautata ba. Allah sai ya ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim, sannan sai muka sanya ku kalifofi a bayansu linanzura kaifa ta'malun. Allah ce don muga kuma ya daku. Mun fahimta ko? To wannan sunnar Allah ce. Saboda haka duk lokacin da ka samu dama za ta zo ta wuce. Allah ya samu dace.
Amin.
To sai Allah ya ce na'am, faskuru ala Allahi, ku tuna ni'imomi da Allah ya muku, wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kar ku zan masu yada barna a bayan ƙasa. Wala ta'athaw fil ardi, kar ku yada a bayan ƙasa, mufsidin kuna mabarnata, ma'ana kar ku zan mabarnata masu yada barna a bayan ƙasa. To sai Allah ya ce
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟
za a yi martani kenan.
قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi. To yanzu su ma za su yi martani wa Annabi Salihu. Masu dam haka ake da'awa. Kar ka yadda a ce in ka yi magana su ba za su yi magana ba. Haka ake dukka duba Alkur'ani, in annabi ya faɗa sai su faɗa. Ta hanyar wannan me da martanin shiriya take bayyana.
Mm. Na'am. Allahu Akbar.
Hansiraj, haka ake.
Allahu
Kar ka taɓa jima kanka wai a yi martani, martanin shine daidai. Wannan ya faɗa, ai dai baka ja ayan Qur'ani, wani ya ja ayan Qur'ani kishiyan magananka kuma a ce duka gaskiya ba ne. Qur'ani ɗaya ne, gaskiyar ɗaya ce. Dole a cikin ku akwai mai son zuciya. To su kuma jama'a Allah zai haska musu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Yanzu ba mun karanta Annabi Nuhu ba? Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akafu alaikum azaba yawmin azim. Allah sai ya ce qalal mala'u min qaumihi.
Mm.
Ba za su yi martani ba kenan?
That's
Annabi Hudu, wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi. Haka ake yi.
Allahu Akbar.
Idan an faɗa su ma su faɗa, in an faɗa su ma su faɗa.
Mm.
Amma dai tun da bayi bayin Allah ne, Allah ai zai shirya da bayinsa.
Zai ci sosai.
Kuna fahimta?
Mm.
Yana daga cikin kai mai da'awa a kware kama ka yi magana a yi shiru. A'a, in yayi magana nan ne saƙon zai fito.
Mm. Na'am. Allahu Akbar.
Kun gane?